Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin ta farga, Azima ta yi mata kafa ta naushe ta a ciki. Nan ta faɗi ƙasa, numfashinta na yin sama. Azima kuma ta miƙe tana dariyar mugunta gami da cewa, "Gaskiya ba da burin kashe ki uwata, amma ya zama dole ko don na kammala aikina akan lokaci. Dan zama wannan dajin ya ishe ni, ina buƙatan shiga gari. To amma idan kina raye, ta ya burina zai cika? Baki san ta yanda aka yi na samu zaren sakar dana ba. Ta ya kuwa zan gaya miki wanda zan kashe da shi? To ba zan faɗa ba. Yanzu kuma idan na kashe ki, ba da wata sauran damuwa a rayuwata ko abin da zai dinga kawo min cikas da burina." Duk maganar da Azima ke yi, Aziza na jinta. Yayin da hannunta ɗaya yake riƙe a kafaɗanta da yake zubar da jini. Ɗayan kuma yana cikinta da Azima ta yi mata noshi da ƙafarta. Tsoronta ɗaya shine, Allah ya sa wukar da Azima ta yanke ta da shi babu zaren sakar dana a jiki. Idan haka ne, yana nufin Azima za ta yi barna? Idan ta kashe ta, za ta kashe sauran mutane? Sannan ta shiga cikin gari ta tarwatsa su? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Dole na dakatar da ke ko ta wace hanya ce. To amma me zan yi yanzu? Aziza take tambayan kanta mafita. Azima kuwa na tsaye ta juya wa Aziza baya, tana ta zuba kamar indororo. Wata zuciyar ta cewa Aziza, "Kin manta ba za ku iya kashe juna ba, amma ke za ki iya kashe Azima? Duba taurarinku da ke haɗe. Ke kaɗai aka yarje mawa, don ki gani da me za ki dakatar da Azima." A hankali Aziza ta miƙe ta kama bishiya ta ɗan jingunu, ta limshe ido nan ta hau gane-gane. Tabbas ba za su iya kashe juna ba, amma za ta iya karyawa Azima ƙwarin gwiwa. Sannan wuƙar da ta yanke ta da shi babu zaren saƙar dana a jiki. Aziza na ganin haka ta sa hannu ta shafe inda Azima ta yanke ta. Nan wajen ya koma kamar ba a taɓa saka mishi wuƙa ba. Sannan a ranta ta ce, "Inna Fandi, yau ina so ki bani abin da kika sha miƙa min amma ina ƙin karɓa. Ko ta wace hanya ce ina so na dakatar da Azima. Ina so na san wa za ta kashe da zaren saƙar dana don na basa kariya. Duk da zuciyata tana zargin Baffa Azima take son kashewa. Amma ita baka iya tunanin abin da za ta yi don komai ma za ta iya. Inna Fandi, yau ina so ki bani." Aziza a ranta take magana idon ta alumshe. Wata faran tsohuwa ce fara sosai, tsohuwa tukub ta bayyana wa Azima tana murmushi ta ce, "Wani lokacin domin tsaida zub da jini, mu ma sai mun yanke hannayenmu da jini. Magaji Bawa ya ajiye baiwansa yayin da ya binne sa. Na zaɓi shiga jikinki ne don taimaka miki ke da mahaifinki a lokacin da na hango bala'in da zai faru a rayuwanku bayan an haife ku. Magaji Bawa ya yi tunanin binne baiwarsa ce zai sa wannan yankin ya yi sanyi. Amma kashe Banju shine babban bala'i ma wannan alƙarya don ya ce zai dawo. Ba za ki iya jin komai a bakina ba Aziza, don alƙawari muka yi wa Magaji cewa daga bakinmu wani nasa ba zai ji tarihinsa ba. Sai dai idan shi ne ya bayar, saboda alkhairin Magaji da ya mana ba zan manta da shi ba. Hakika Magaji Bawa jarumi ne. Aziza, wannan abun da zaki yi ba ƙaramin yaƙi ba ne, wanda ke ɗaya ba za ki iya ba. Ni kuwa ba zan iya taya ki ba, amma ga wannan, ki ɗaura shi a damtsen hannunki zai taimaka miki sosai. Sannan kar ki taɓa rabuwa da shi, don wani sirtaccen ƙarfi ne. Duk sanda kike buƙatar taimako na, ki kira ni zan zo." Tana shirin ɓacewa da sauri Aziza ta ce, "Inna Fandi, jejin Laure, ina son na je." Zaro ido Inna Fandi ta yi ba tare ta yi wa Aziza magana ba ta ɓace. A hankali Aziza ta buɗe ido. Ta kalli Azima wacce har yanzu take tsaye take magana akan za ta kashe Aziza. Ɗaura zaren da Inna Fandi ta bata ta yi a damtsen hannunta, sannan ta juya baya ta rintse ido. Nan fatar jikinta ta hau sabulewa, alama ce na za ta koma macijiya. Nan ta zama wata katuwar macijiya fiye da yadda take a da. Farasol sai ƙyalli take yi. Azima da ke ta zuba tun ɗazu ba ta san abin da yake faruwa a bayanta ba. Sai bayan da ta gama maganar ta na ƙarshe da faɗin, "Sai fa haƙuri, amma yau za ki mutu. Ni haka nake, muguwa ce ni, ban san sani ba, ban san sabo ba." Tana gama faɗin hakan, ta juyo don cikawa Aziza wuƙa, nan ta ga babu Aziza. Daga kan da za ta yi, ta hangi kanta a can sama. Aziza ta zama katuwar macijiya mai cike da tsoro da firgici. Da mugun tsoro, Azima ta ja baya tana faɗin, "Ya haka?" Bata ankare ba, ta ji an yi sama da ita, an yi ƙasa da ita. Kafin ta girgije, ta ji an ɗauke ta ana zagaye iska da ita. Sai da ta wujijjiga ta sosai, sannan ta yi wulli da ita. Faɗuwa ta yi, ta bugu.
Buɗe baki Aziza ta yi tana amayar da macizai. Ta hau yi wa Azima ruwan macizai. Suna fita suna saran Azima. Sai da ta cika ta da macizai, sannan ta koma mutum. Tana tsaye tana kallon Azima, wanda macizan ke sara. Azima ta kasa taɓuka komai. Da ta ji jiki, ta ji tabbas za ta iya mutuwa. Ita kuwa ba za ta yi ta mutu ba, ba tare ta ɗauki fansa ba. Yasa ta ce, "Don Allah Aziza, ki kwashe macizanki, zan gaya miki wanda zan kashe." Jin haka yasa Aziza ta ware hannu, ta janyo macizan sannan ta ɓacar da su. Tana janye su, Azima ta zube a ƙasa a galabaice. Aziza ta ce, "Gaya min, wa za ki kashe da zaren saƙar ɗana?" "Baffa." Aziza ta faɗa cikin muryan galabaita. Saurin ja da baya Aziza ta yi ta ce, "Baffa?" Da jan ido a tsawace Azima ta ɗago da idonta, ta watsa su a cikin na Aziza. "Eh, Baffa zan kashe da zaren saƙar ɗana. Ban san wani irin kalar baiwa Baffa yake da shi ba, amma abin da na sani shine duk wata hanyar guba da na bi don son na kashe sa ba su aiki. Tun ina guda kashe sa ɓoye har na fara bayyanawa kika sani. Bincike na ya nuna min cewa zaren saƙan ɗana ne zai kashe Baffa, wanda da shi ne ya." Maganar da Azima bata ƙarasa ba kenan, Aziza ta wanke ta da mari. Za ta ƙara, Azima ta riƙe hannun Aziza ta ce, "Kar ki kuskura, idan ba haka ba, a yau ɗin nan wannan alƙarya za ta koma toka. Ko da yaushe kina nuna min ƙarfin dafi da baiwan da kike da shi. Ga taken kalmata ta ƙarshe wanda kika sani Aziza. Idan kin isa, ki dakatar da ni." Miƙewa tsaye Aziza ta yi ta ce, "Na yarda da maganan ki Inno, domin tsaye da zub da jini, dole mu ma sai mun wanke hannunmu da jini. Ke dodon mutanen yankin nan ne da Baffa ko Azima? To ki sa a ranki, ni ce dodonki, dakatar da ke kamar nayi na gama." Dariya Azima ta kirkire da shi ta ce, "Mu je zuwa, ai ba a buga komai ba a wasan." Ba tare da Aziza ta sake magana ba, ta bar wajen. A hankali Aziza ta miƙe. Ta balli gashin kanta silli ɗaya, ta hora wani hayaƙi a jiki, sannan ta haɗiye. Nan inda macizan Aziza suka sare ta, wajen ya koma yayi fes, sannan ta ɗauki hanyar gida. Aziza kuwa ba gida ta yi ba, don bata ga ta zama a gida ba. Dole ne ta je jejin Laure don ta lalata zaren saƙar ɗana. Idan ba haka ba kuwa, Baffa da sauran jama'a za su mutu. A tunzure Azima ta shigo gidan, amma jin maganar da Baffa da Hajja ke yi ya saka ta makalewa a jikin zana tana sauraron su. Hajja ke faɗin, "Innu maciji kam ina da sa rai a kansa sosai, zai iya kawo mana ƙarshen wannan matsala da yardan Allah, tunda yana gwagwarmaya da aljanu. A goben zai zo? Insha Allahu haka suka ce zai zo a goben. Amma a gaskiya da son samu ne, da mu nemi taimako a yankin Ja'i ba san wallahi. Kar ki so ki ga irin iskilin da suka mana a cikin wasiƙar su kafin su amince da buƙatar yankin nan." Ajiyar zuciya Hajja ta sauke ta ce, "Ko ma meye tunda sun amince shikenan, Allah ya shige mana gaba. Idan kuma tsohon gaba ne yanzu kuma ta kau ai. Tunda yankin kwana ta duka musu." Girgiza kai Baffa yayi ya ce, "Jumala, ba shi bane abin da nake hange. Idan wani abu ya samu Innu maciji ko ƙwarzani ne, to fa sabon yaƙin da ba a yi ba kwanakin baya shi za a yi yanzu. Duk inda ake neman rashin haƙuri, masu jiran sammaci, yaƙi, idan aka samu yankin Ja'i to an kai ƙarshen magana. Mutanen da jira suke a taɓo su ko kaɗan ne su yi mutane cin mutunci? Me yasa gabanmu da su ya fi tsanani? Ina saboda yankin kwana ta ki ɗaukan cin mutunci ne. Amma al'umman yankina sun kasa fahimtar abin da nake gaya musu. Idan su ya rufe da neman mafitar wannan bala'i. Shi yasa duk shawaran da zan ba su ba su gani. Inda a ƙarshe ma laifina suke gani. Suna ganin kamar zan iya wani abu a kai, amma na ƙi. Duk so suke na je na haƙo kayan da na binne. Wanda haƙo wannan kaya sabon bala'i ne da barazana wa rayuwarsu Azima da Aziza har ma da ke. Balle kuma ni da ake neman fansa a kaina. Su tsaya su saurare ni na gaya musu yadda za a yi, amma sam." Baffa ya faɗa yana riƙe kansa da ke sara masa. Shiru Hajja ta yi ta ce, "Komai yayi zafi maganinsa Allah baffan ‘yan biyu. Mu dage da addu'a, Allah yana nan." "Haka ne Jimmala, Allah ya shige mana gaba." "Amin," Hajja ta faɗa tana miƙewa tare da faɗin, "Ko ina su Azima da Aziza suke? Kai, wannan yara yanzu haka suna can rafin Jimalo." Baffa dai bai kuma cewa uffan ba. Wani murmushi Azima ta yi da saurin komawa baya ta ce, "Kai, ashe dai ina da babban ƙulli. Gobe Inda maciji zai zo? Ayya Inda maciji, ashe kwana ya ƙare. Ajali ya kira ka gobe. Wayyo daɗi, zan so na ci gaba da ganin tashin hankali a wannan yanki. Hakika, Innu maciji, gobe asalin macijiya Azima za ta kashe ka. Wayyo farin ciki, zan yi tsumayin jiran zuwan ka yankin kwana." Ta faɗi hakan tana dariya tare da gyara mayafinta. Sannan ta shiga gidan da sallama, wanda rabonta da sallama har ta manta.
Tana yin sallaman ta ji har wani ɗaci wuyanta ke mata. Da mamaki Hajja ta amsa mata ita da Baffa da ke zaune. Kusa da Baffa Azima ta zauna tana murmushi. Sai kuma ta koma fiskan tausayi tana kallon Baffa ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri da abin da na yi ɗazu, ban san na yi ba. Amma Aziza ta fahimtar da ni. Ka yafe min Baffa, ba zan sake ba. Ban san lokacin da nake yin abun ba, don Allah Baffa." Shiru Baffa yana kallon Azima a ransa ya ce, "Kenan gaskiyan Aziza? Azima aljanu ne gare ta?" A fili kuma Baffa ya ce, "Shikenan ya wuce Azima, Allah ya miki albarka. Amma ki gaya mini gaskiya, ina kika samu zaren sakar dana?" Turo baki dai ta ce, "Baffa ganinsa kawai na yi a hannuna, yanzu kuma ya ɓace ban gansa ba." Baffa ya sauke ajiyan zuciya har yana hamdala. Azima ta miƙe ta je ta rungumi Hajja, wacce rabon da ta raɓe ta ba za ta iya tunawa ba, ta ce, "Hajja ke ma ki yi haƙuri." Murmushi Hajja ta yi har ƙwalla na taruwa a idanunta tana shafa fiskan Azima. Ya tsine fiska Azima ta yi, a ranta tana kallon Hajja ta ce, "Ni dai bana jin shauƙin komai a tare da ku. Ko da ba zan ji akan Baffa ba, a matsayinki na mahaifiyata ya kamata a ce ina jin shauƙin uwa da ‘yarta. Amma bana ji saboda ni ba mutum bace, muguwar macijiya ce. Shi yasa ma babu amfanin a dinga raɓan ku. Abin da nake so shine." Maganar da ce ta tsaya jin Hajja na jijjiga ta tana mata magana. Dan tun ɗazu Hajja ke mata magana amma hankalinta yayi nisa a tunani. "Na'am Hajja, me kika ce? Tunanin me kike yi Azima?" "Kawai Hajja babu komai, me kika ce? Ina Aziza?" Tsaki Azima ta yi a ɓoye don tana shirin ta ce ban sani ɗin ba. Sai kuma ta tana da abin da take sanyi ta ce, "Na baro ta a rafi. Hajja, barin ta yaki aikin gida yau." Tana gama faɗin hakan ta hau gyara kara a murhu. Hajja haccan ƙasan zuciyanta take jin farin ciki. Baffa ya miƙe yana faɗin, "Bar na je na gaida Inna Wuro, matar Ardo. Kwana biyu ma ta ce ba ku je kun gaishe ta ba. Wai dama Aziza ce ‘yar albarka, ‘yar ɗakinta. Ke kan ma Azima, ko me yasa jininku bai zo ɗaya ba oho? Ai ni babu wanda jinina zai zo ɗaya da shi." Azima ta faɗa tana murmushin gefen baki mai cike da ma'anoni. Hajja ta ce, "Kin yi magana ne?" "A'a Hajja, ban ce komai ba. Bar na ji na ɗibo ruwa." Ta faɗa tare da ɗaukan tulu ta yi waje. Tsaye take a wani jeji suna magana da Inna Fandi. Inna Fandi ta ce, "Aziza, jejin Lore ba kamar sauran jejin yankin kwana ba ne. Jeji ne da bai tara komai ba, face manyan aljanu masu mugun sihiri. Babu abin da babu a jejin Lore. Kina tunanin za ki iya zuwa?" Inna Fandi, Azima ma ta je ta dawo belle ni? Ba ma Azima ba, Baffa da yake mutum ma ya je. Murmushin manya Inna Fandi ta yi na yaro yaro ne ta ce, "Aziza, tabbas baffan ku mutum ne, amma ba kamar kowa ba." "E ni dai Inna Fandi, ko ma meye zan je." "To shikenan Aziza. Dokan tafiya jejin Lore ba a yin ta da rana. Sai dai ki bari bayan Magrib ki tafi. Sannan ki tabbatar kafin garin Allah ya waye kin baro jejin. Za ki ta gane ganin abubuwa amma kar ki tsorata. Don tsoratanki barazana ce ga rayuwarki." "To amma Inna Fandi, ai ina ganin hakan babu amfani tunda ni ba mutum bace, macijiya ce." Saki murmushi Inna Fandi ta yi ta ce, "Sanin kasancewarki ba mutum ba, shi yasa nake gaya miki hakan. Da a ce mutum ɗan adam ne, da ya kama hanyar sunansa gawa tun ma kafin ya kai ga shiga." Aziza ta jinjina kai. Nan Inna Fandi ta gama gaya mata matakan da za ta bi ta je jejin ta dawo. Godiya sosai Aziza ta mata, daga nan Inna Fandi ta ɓace. Aziza ta kamo hanyar gida. Tana cikin tafiya har ta kusa isa gida. Ta haɗu da wasu ‘'yan matan yankinsu wanda za a kama su nan da sati ɗaya, wato amare kenan. Wanda dukkansu babu wacce ta haura sama da shekara 11. Su huɗu suka sha gaban Aziza. Ɗayar mai suna Lantai ta ce, "Ke wace ce, Azima ko Aziza?" Aziza ta ƙara gyara lullubinta tana rufe gefen idonta da gashinta wanda ya sauko mata har ƙirji. Ta ƙara dukar da kanta ƙasa ta ce, "Aziza." Wata mai suna Huye ta ce, "Yau ƙwayar idonki muke son gani da asalin fiskanki." Gaban Aziza ne ya faɗi, ta ɗago a hankali ta ga rana ya faɗi. Gashi dole ta je gida ta yi shiri, don haka ta ce, "Kun ga, ba na son kalin rigima da can faɗa, ku bar na je gida, ni ba sa'ar ku bace." Dariya sau kwashe da shi inda suka hau ture ta tana ja da baya. Har suna faɗin wai, gandamemiya marasa farin jini sun ki aure babu mai son su. Gajiya Aziza ta yi ta daka musu tsawa sai da suka dare. Hannu ta sa ta kwashe gashin gefen fuskanta, farin ice ɗinta na mage suka bayyana. Da mugun gudu wannan ta yi gabas, ɗayan ta yi kudu, ɗayan ta yi arewa, ɗayan kuma ta yi yamma. Aziza ta ce, "Alhamdulillah, ni kuka samu. Da a ce Azima ce, da sai dai a aurar da wasu, amma ba ku ba." Tana gama faɗin hakan ta wuce da sauri tana sake rufe gefen fuskanta.
Assalamu alaikum. Aziza ta yi sallama. Hajja da ke kwashe kaya ta amsa ta ce, Aziza sai yanzu? Tun ɗazu nake tambayan Azima ta ce kina rafi. Sawunta yau 5 tana ɗebo ruwa. Azimar? Aziza ta tambaya a mamakince. Hajja ta ce, Eh walla. Ya na ganki haka Aziza, bai da lafiya ne? Eh Hajja, kaina ne yake ciwo sosai, shi yasa ma na zaɓi na zauna a rafin yau. Amma Hajja ga wannan ki sha. In ji waye? Hajja ta tambayi Aziza. Ba kowa, ni ne na haɗa miki saboda ciwon bayan da kike fama da shi. Ayya Aziza, ai na ji sauƙi tun wanda kika bani kwanakin can. Eh, duk da haka ma ki sha wannan Hajja. Ba tare da Hajja ta sake magana ba, ta sha. Tana gama sha, Aziza za ta yi magana ta ji ana shelan kiran sallar magariba. Hakan ne yasa kawai ta rungume Hajja, wacce ta ji komai na kanta ya ɗauke. Sun ɗau lokaci a haka kafin Aziza ta saki Hajja. Ta yi alwala ta gabatar da sallar magariba. Ta jima tana addu'a kafin ta tashi. Ta canza kaya ta ɗauki abubuwan da za ta ɗauka. Ta ƙara da wanda Inna Fandi ta bata. Ta fito ta fice a gidan kafin Baffa ya dawo. Tana zuwa bayan zanen gidansu ta rufe ido nan ta ɓace ɓat. Ko da Azima ta dawo gida, ita ma da shirin gabzawa da Innu Maciji ta dawo. Don ta lashi takwabin kashe sa. Hajja kuwa bata tambayi inda Aziza take ba. Tun tsawon dare, Azima ta zama macijiya, ta silale a hankali ta fice a gidan. Bata zarce ko ina ba sai tsakanin shigowar yankin Kwana da yankin Ja'i. Masu sauraro, ni ma fa ɓacewan zan yi ɓat kamar yadda Aziza ta ɓace, saboda mu shiga jejin Loren nan. Kun san ba ƙaramin fafatawa za a yi ba kafin a ce an shige cikin jejin nan. Fata na dai, ko da na shiga cikin jejin, kada in manta da yin addu'o'i da karanta kulakulai in kamo addu'an shiga bayan gida saboda firgici. Don haka, duka-duka anan zan dakata masu sauraro, sai mu haɗu a gobe da yardan Allah a inda za mu shiga cikin jejin Lore mu ga me da me wannan jejin ya ƙunsa. Kada ku manta, kuma fa za ku iya shiryawa domin ku biyo ni mu yi tafiyan nan a tare. Sai mun haɗu a gobe da yardan Allah, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.